Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له أجر 100 شهيد.
Duk mutumin da ya iya dauriya, ya riƙe sosai, ya cije, ya riƙe sunna na, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da al'umma suka zama wasu iri, lokacin da al'umma suka lalace, suka zama ba sa da kula da addini, ba sa da kula da abin da annabi ya ce, sai mutum ya samu wani sunna ko kuma ya riƙe sunnan manzo Allah wanda zai iya bakin iko ya makalkale, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin na da ladan shahidi guda 100. Kaga wannan irin wa'annan hadisai, kamar yadda muka tattauna jiya, hadisai ne wanda suke nuna rashin karatu ke kai mutane da an ce waliyai sun ce abu kaza ta yi daidai da kaza, a kama hayayyakewa. Yanzu misali, kamar yadda karatu yake, shin jiya wani mutum ne ya wace kujera ce ta fi girma a ɗan adam a wajen Allah kamar kujerar annabta? Akwai da babu kujera irin na annabta. Bayan sahabin annabi, wani mutum ne ke da girma a wurin Allah kamar sahabin manzo Allah? Ai babu shi. To kuma cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sani fa, waɗanda suka fita suka je suka yi hijira ma kawai, ba suka je yaƙi ba, sun fi waɗanda ba su je yaƙi ba. Sai dai wanda ya zauna a guri a gida, kila zamansa a gidan yana masu waɗanda ke wurin yaƙi hidima ne, aika musu da makamai, abinci da waɗansu duk abubuwa da gudunmawa, ko kuma gadin tsofaffi da yara da kuma mata. To wannan sai ya zama yana da ladan da masu yaƙi suke da shi. To duk waɗannan fa su ne ainihin kokuwar da ake hawa. Sai Allah kuma ya ce: wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya zo nan ya gama samun abokan tafiya, wato tafiya ce za ka yi, wato kamar mutum ne yake tafiya a zamanin mu na yau, kamar ni a almajirancen da sai ga prof ya ce akar makalla ka kawo fasfon ka, kan auna ya sa fasfona a wani ayar wani gwamna ko shugaban kasa. Saboda Allah, a gida zan ce za ku zo zan yi tafiya da shi? Ai ba za ka tambayi mutum ba a ina za a sauka, ba za ka tambaya ba me za kai ka kawo fasfon ka kawai, ka san tafiya ce wacce take kawai ga ta nan ne, masha Allah. To irin wa'annan a wurin Allah haka suke. Sai aka ce kana ciki, kuna ji da kyau? Sai gashi yau manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙe wata sunna guda ɗaya tashi ɗan lokacin da mutane suka ɓaci, wannan shahidan da ake magana sai an haɗa guda 100 yana da su. Wannan kuma za a yi sai an haɗa shahidi 100, duk ladan su za a ba. To yanzu ashe wanda suka zama shahidai ko suke ta wahalar gwagwarmaya ya ce ba su samu wannan falalar ba ke. Sun samu ko ba su samu ba? To saboda haka abin da ke ciki sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da aswaki ka riƙe, kamar da ne bayani kai, ko da ka sa ma rayuwarka, zai zo mana ƙarshen karatu, ko da ka sa ma a rayuwarka kai in za ka sa wando za ka zauna ne, shi ne sunan manzo Allah. Sai ka zauna, ko da manzo Allah bai sa wando ba, ko kuma bai sa da yawa ba, ko kuma baya sawa, to izarin da yake sawa sai dai ya zauna, sannan zai sa ƙafafuwansa, sai ya miƙe tsaye ya ja, sannan ya ɗaure. Riƙe wannan da niyyar kana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An a ƙarshen karatu zai kawo mana Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, wai lokacin da suka taso, in za su je bayan gari, irin al'adar matasan da za su je wanka, to duk an jira fi kowa sai ya tuɓe, sai turjin fada cikin ruwa. Ya ce ni sai na tuna manzo Allah yana cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhul al-hammama illa mu'tazila. Kada wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe, kada ya shiga ɗakin wanka ko wurin wanka sai ya rufe jikinsa ya sa ido. Ya ce to ni ba sai ba na tubewa sai in sa gashi duk sauran shi mu masu karatu ne ba sai na yi wannan. Sai ran ya ce wata rana sai yana bacci, sai na ji an ce mu: ya Abu Hanifa, lallai lallai saboda rikon da kai da wannan suna na manzo Allah, Allah ya sanya ka shugaba da za a koyi da kai.
Allahu akbar.
Yau ba ga abin da zama a duniya ba. Saboda haka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada mu raina. Shi koyi da annabi dole ne a wajen bayi, kuma ba za a iya ba. Dole ne, amma ba za a iya a ce komai yadda annabi ke za a yi shi ba wanda zai iya wani. Shi na shi daban ne. Kai halittar ka kenan, shi kuma halittarsa kenan. To saboda haka dole mutum ya samu wani sunna, ko aswakin nan ne da kake ganin shi.
Ya ce
إن بني إسرائيل افترقوا على 72 ملة.
Manzo Allah ya ce banu Isra'ila su ne waɗanda ɗaukacin annabta ke cikinsu, sai wannan namu da ke nan da suke na manzo Allah ya ce duk sun rabu ne gida 72. Addini suna da wannan addini, wannan addini, wannan addini, sai da suka rabu gida 72.
وإن أمتي تفترق على
Sai ya ce shi nashi al'ummar, manzo Allah ya ce za su rabu gida 73 ne.
كلها في النار إلا واحدة.
Manzo Allah ya ce duka 72 wuta za su shiga, kashi ɗaya da za ta shiga in Allah ya so ya domin da ummatun najiyatu.
قالوا ومن هم يا رسول الله؟
Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, Su wane ne waɗanda za su zamo kashi ɗayan da za su shiga aljanna ɗin?
قال الذي أنا عليه اليوم وأصحابي.
Manzo Allah sai ya ce Waɗanda suka tafi akan tafarkin da nake a yau da nake sahabbai na suka biyo wannan layin ba su canza.
وعن أنس
A wato daga wajen Anas.
قال صلى الله عليه وسلم
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce
من أحيا سنتي فقد أحياني.
Duk wanda ya raya sunna na, ni ya raya. Menene raya sunna? Shine ka gaya wa mutane sunna, ka kuma koyar da su, ka zama wato misali da za a kwaikwayi sunna tare da kai.
ومن أحياني كان معي في الجنة.
Wanda kuma duk ya raya ni, maza Allah ya ce muna tare a cikin aljanna, saboda suna ƙwaya ɗaya ba gashi kana tare da annabi aljanna ne.
وعن عمرو بن عوف المازني.
An wato daga Amr bin Auf al-Muzani.
نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال بن من أحيا سنتي، ومن أحيا سنة من سنتي فقد أميتت بعدي.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal bin Haris Duk wanda ya yi ƙoƙarin farfado, shi ne ma'anar wannan a hayaɗin, duk wanda ya farfado da wani sunna nawa bayan ta riga ta mutu, ba abin da mutum ya ke ƙoƙarin farfado da shi ne farfado wani ko kuma wanda zai farfado da shi mai ya iya farfadowa da abin. To ya ce duk wanda ya raya sunna na ya farfado da ita bayan ta mutu,
فإن له من الأجر مثل من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيئا.
Duk wanda ya farfado ya raya wata sunna ta wa, inji manzo Allah, za a bashi ladan duk wanda ya aiki da wannan sunnan, wato tare da cewa shi wanda ya sunnan ba wai a cikin ladan shi za a ɗiba ba, za a rage masa komai ba.
ومن ابتدع بدعة
Allah ya ce wanda ya ƙaƙaro wata bid'a Eh, an gane ko?
ضلالة.
To yanzu a nan kaga manzon Allah ma a wannan hadisi ya ce sunna bid'atan hasanatan kenan, ko ba haka ba? Ya ce man ibtada bid'atan dalalatan, wanda ya kirkiro wata sunna batacciya
لا ترضي الله ورسوله.
Wadda sunnar da Allah bai yadda da ita ba, manzo Allah bai yadda da su ba, abinda ba Allah ya ce ba kuma ba manzo Allah ya ce ba.
كان عليه مثل آثام من عمل بها.
Duk wanda suka yi aiki da wannan abin da ya kirkiro, wato zagin mutane ne, kafirta mutane ne, danganta su da abin da ba su sani ba ne, to duk wannan ladan na kan shi ne kirkiro wannan hanya.
نعم، لا ينقص ذلك من أوزار الناس شيئا.
Kuma nashi zunubin cikakke, su ma masu yin abin nasu kowa nashi cikakke, ba za a rage musu komai yadda wancan mai kyakkyawa ba, za a rage masa komai ba.
فصل.
Rabewa.
وأما ما ورد عن السلف والأئمة من اتباع سنته والاهتداء بهديه.
Abin da ya zo daga bakin salafu, su ne salihan bayan Allah, ko kuma ka ce salafu, wato wasu na fassara su da sahabbai, wasu na fassara su da tabi'ai, wato cewa wal a'immatu min ittiba'i sunnatihi, abin da ya zo daga wurin su dangane da bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
والاهتداء بهديه
da kuma koyi da shiriyar manzon Allah Da kuma tafiya akan halaye da ɗabi'u na manzon Allah.
وسيرته. فحدثنا الشيخ أبو عمران.
فحدثنا الشيخ أبو عمران موسى بن عبد الرحمن عن رجل من آل خالد بن أسيد هو خالد بن أسيد. An ruwaito daga wajen wani mutum daga dangin Khalid ibn Asid annahu sa'ala Abdullahi Ibn Umar, ya tambayi Abdullahi dan Umar.
فقال يا عبد الرحمن.
Ya Aba Abdurrahman, sai ya kira shi Abdullahi Ibn Umar sunansa kenan, amma Aba Abdurrahman alkunyarsa kenan. Sai ya ce inna na jibi salatul khawf. Shi wannan mutum daga cikin wato dangin koko gidan su Khalid ibn Asid ɗin nan ya tambayi Abdullahi Ibn Umar, ya ce masa, yana tambayar sa, ya san malami ne na gaske, ya ce mu dai mun ga sallar tsoro a cikin Qur'ani, ko kuma ga sallar zaman gida a cikin Qur'ani, Amma sallar tafiya mu ba mu gan shi ba.
وصلاة الحضر في القرآن.
Mutumin yake tambayar sai na Umar. Kaga hadisin jiya ko karatun jiya, manzo Allah ya magana ko akan hadisin da na Aisha Wanda ta ce manzo Allah ya hau minbari saboda ya samu labari waɗansu mutane, manzo Allah ya ce wai sallan ƙasar da kuma azumi a shan ruwa a halin tafiya ga mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wato sadaka ne da Allah ya ba ku, kurki wannan sadaka. To sai waɗansu mutane suna cewa to su dai suna ba su gan shi a cikin Alƙur'ani ba, to su ba za su yi amfani da wannan ba. Kaga irin wannan mutumin kenan, amma shi Allah ya azurta shi da sa'ada, ya tambayi malami da ya rayu da manzon Allah. Manzon Allah sai ya hau minbari sai ya ce, me ya samu mutane ne an ce na ce kaza? Har shi ne kawo wancan hadisin da yake cewa la ajidanna la ulfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi amrun mimma amartu bihi aw nahyun mimma nahaytu anhu fa yaqulu ma adri ma wajadna fil kitabi amilna bihi. Kada wani daga cikin ku ya bari in same shi. Annabi zai tafi mutane da ɗakunan su. A ana gaya maka ne kada ka yadda a ce annabi ya ce kaza ka ce ba haka ba ne, ko kuma a ce annabi ya yi kaza kai ka ce a kai baka gani a Alƙur'ani ba. Me ka gani a Alƙur'ani? Akwai abin da ka gani? Abin da ka gani a Alƙur'ani, wa ya kawo maka Alƙur'ani? Ya rage ko ya ƙara, ka sani ne? Ba abin da ya baka ka karɓa ba? Don me ba za ka karɓi abin da ya faɗa da baka gani a cikin Alƙur'anin ba? Ko ba haka ba ne? Don me ba za ka karɓa da wannan ba? Kuma Alƙur'anin da kake cewa ka san shi, abu nawa ne za a ciro a cikin Alƙur'anin da baka san shi ba? To tun da shi ya ce ai ƙasar, Allah ya ce ai ƙasar, kuma Allah bai gaya maka ba tun farko, ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda kada a je mutane suna wani leƙe-leƙe ka ce kai Qur'ani ya ce kaza, an rufe wannan shafin. Qur'ani na nan, amma in ya ce ga yadda za a yi, haka za a yi, ba wani gaddama. Allah shine ash-shari'ul haqiqi, manzo Allah ash-shari'ul majazi. Duk kawai magana ya kare.
فقال ابن عمر رضي الله عنهما.
Abdullahi Ibn Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce, sai ya ce masa, kuma wannan mutumin da ya tambaye shi.
يا ابن أخي.
Sai ya ce yabna akhi, ya kai dan uwana. Wannan kalma ba wai wannan na nuna mutumin dan uwansa ba ne. Kalma ce ta tausayi da jan mutum a jiki. A ba dan uwa kai kuwa, ko ba haka ba ne? Ana gani ka san wannan tausayi ne da kuma soyayya kake so ka za mutum a jiki. Duk abin da kuke da kaci ko gaba kuke da mutum, ka ci haba dan uwa, mai ne na gaba? Sai yayi murmushi a wurin kafin ma ku sallama. Zuciyarsa duk abin da ke ci ka wanke masa. Sai ya ce yabna akhi, ya kai dan uwana.
إن الله بعث إلينا محمدا
Shi kenan, ce Allah fa ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولا نعلم شيئا.
Ba abin da muka sani sai abin da ya gaya mana, ba magana kenan ba.
كما رأيناه يفعل.
Mu kawai duk abin da muka ga yana yi za mu yi shi, ba ma neman hujja a wajen Allah.
وقال عمر بن عبد العزيز.
Umar ibn Abdul Aziz sai ya ce,
سن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah ya sunnanta.
وولاة الأمر.
Shugabanni sun sunnanta.
بعده.
Bayan manzon Allah sunana. Kaga wanda manzon Allah ya sunnanta an san sunna ne, wanda suka sunnanta fa bid'a ne, ko ba bid'a ba ne? To mu je me ya ce? Yace sunana, ya ce da yawa ba.
كتاب الله.
Yace al'azu biha tasdiqun, in karki abin da salihan bayin Allah, kaga nan yana fa nufin sahabban da ke gaban su ne, su ne salihan bayin Allah da suka kirkiro.
تصديق بكتاب الله.
Yace in ka karɓi abin da suka riƙe, to ka riƙe littafin Allah ne.
واستعمال لطاعة الله.
Kuma ka yi amfani ne, ka bi Allah ne kawai.
وقوة على دين الله.
Kuma wato amfani da abin da kaga suna yi, wato gasgata littafin Allah ne, kuma bin Allah ne, kuma ƙarfi ne, ƙarfafa ne akan addinin Allah.
ليس لأحد تغييرها.
Wala tabdiluha, bai kamata wani mutum tagyir shine canja abin ba. Ma'anin tagyir shine yanzu carbina gashi na ije shi a haka, wani ya zo kawai yana zuwa sai mun haka, sai ya canja shi, tagyir kenan. Tabdil ko sai ya ɗauke carbin, sai ya je ɗauko wani nashi ya ijiye a wajen. To ma'ana ba za a jirkita abin ba, kuma ba za a canza shi ba. Jirkitawa da canzawa ne kawai. To ya ce bai kamata wani ya canza ko ya jirkita wani abin da suka bar shi ba.
ولا النظر في رأي من خالفها.
Ko kuma mutum ya riƙa wani waige, yana waiwaye, yana wani neman wani ilimi daga wajen wani wadda ba irin waɗannan mutanen ba ne wadda suka rayu tare da manzon Allah.
من اقتدى بها فهو مهتدي.
Duk muhtadi, duk wanda yayi koyi da abin da manzon Allah ya sunnanta, da abin da wanda suka bi manzon Allah suka sunnanta, to wannan shiryayye ne.
ومن انتصر بها.
Wanda kuma ya taimaki kanshi, ya kare kanshi, ya tsaya da ita, To ya neman ma kansa kariya da ita a wajen Allah, insha Allah wannan ya samu taimako, abin taimako ne.
فهو منصور. ومن خالفها.
Wanda kuma ya saba ma abin da suke kai,
واتبع غير سبيل المؤمنين.
Ya bi hanyar da ba na muminai ba,
فالله الله ما تولى.
Allah zai mishi abin da yayi shi dai Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta tunda ya canza ya jirkita. Shi ma alƙawarin da aka yi ma wanda ya bi annabi, ya bi sahabban annabi, za a yi masa, za a canza masa. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, ita ko jahannama sa'at masira. To shine maza sayyidina Abdullahi Umar ya gaya masa wannan.
نعم، وأصله جهنم وساءت.
Wa sa'at masiran. Wa qala al-Hasan ibn Abi al-Hasan, Hasan al-Basri, ya ce amalul qalil, aiki dan kaɗan za ka yi komin kankantarsa ya zama ya yi daidai da sunnan manzon Allah, ya fi aikin da za ka yi komin yawansa in ya zamo saɓani da aikin da manzon Allah yi, ko kuma ya zama wani abu ne da kai ka ƙago shi.
نعم. خير من عمل كثير في بدعة.
Amma tun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasulahu ulil amri minkum, har aka kai wurin da yake cewa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasuli. To wannan ya nuna ba har yanzu ba wahayi ko wahayi, an gane ko, kowane irin wahayi tare da kasuwan wahayi ba a ma wani mutum bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai in wani aikin alkhairi ya zo, Allah ya nufe ka da shi, zai iya maka ilhama ka je ka tashi ka yi shi, kuma shi kenan sai ka samu dacewa. Amma tun da babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani magana sabon wani hukunci a cikin addini ya ƙare. Amma fa wannan bai rufe ƙofofin ayyukan falala ba iri iri. Ba yau juma'an nan da har gobe Allah bai rufe wannan kofan ba. Ayyukan falala suna nan da yawa. Duk wanda ya yi su, abin da ake nema, inda aiki na zai fi naka, ko aikin ka zai fi nawa, ko aikin shi zai fi namu, shine ikhlasi. Don Allah kai ko don a faɗa kai, shikenan. In don a faɗa kai to ya rage naka, in kuma don aikin kai ya rage naka. Wannan ma duk annabi ya faɗa: faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ko yusibuha fa hijratuhu ila wajen wanda ya tafi, ba ruwan manzo Allah. To saboda haka har yau hadisin na kan aikin shi, ba ya tsaya ba ne. Duk abin da kai domin Allah, to Allah na nan kuma zai saka maka shi. Wa qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce
نعم، بلغنا عن رجال.
Balagana, mun samu labari, an rijalin min ahli ilmi, cewa waɗansu mazaje daga cikin ma'abota ilimi, ƙalu, sun ce
الاعتصام بسنة نجاة.
Kiwo ko koriko ko fakewa da sunnan manzon Allah, ko a ɗaya ka riƙe balle da yawa, to najatun, ka samu tsira.
وكتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Umar ibn al-Khattab wato ya rubuta, Amirul Mu'minin ya rubuta wajen wani daga cikin ma'aikatansa a mulki, a gwamnatinsa, bi ta'allumi sunnati, ya ce mashi ina gaya maka, ina kwaɗaitar da kai, ina kuma zaburar da kai, ka tashi kai ƙoƙari ka san hadisin manzo Allah, ka san sunnonin annabi,
والفرائض.
Ka kuma san farillai, ka ƙoƙarin koyon su da sanin su.
نعم، واللحن أي لغة.
Wallahi ai lugha, kai ƙoƙarin sanin wato kalmar larabci, domin kalmomin larabci abu ne wanda yake wani lokaci zaka ji shi kaza, wani lokaci ba kazan ba ne, ko wani lokaci kaza, ga yadda yana caccanza. Yadda kowane abin nufi a nan shine kullum muna makaranta ma da zai in an zo irin wannan wurin zai ba da misali. Yanzu nan a Zariya aka ce na ga wani mutum mai saje, kaga sai a ce yana da gemu a nan, ko irin sufayen nan da ke gefe, kaga yake da sa yana da abu a nan ko. To amma a ƙasar Bauchi in ka ce yayi saje, wai yayi azumi bai yi sahur ba. Ko ba haka ba ne? To ko ba haka ba ne? Eh, mu ko nan in ka ce cika, to ka kawo kofi a cika maka. Haka da a ƙasar Bauchi ce cika, ka sake shi, ka da shi, ka rabu da shi, ka cika, to ka sake shi. To duka irin wayannan misali ya haƙuri, gidan namu da yake karatu da Bauchi ne, to shi yasa suka sa abubuwan Bauchi da yawa, ko ba haka ba? Saboda haka sai ya ce kai ƙoƙarin sanin luga, kai ƙoƙari ka san luga.
وقال.
Wa qala, kuma Umar ibn Abdul Khattab ya rubuta ma wannan ma'aikaci nasa.
إن الناس يجادلون.
Inna nasan, waɗansu mutane, yujadilunakum ya'ani bil Qur'an.
إن ناسا
Mutum ne zai zauna da kai da shi ya kafe fa, ka ja Qur'ani, ya ja Qur'ani, kuma aka samu wanda bai san Qur'ani ba, abin da zai ce fassara mun naka, fassara mun naka, sai ka kamar kowa na kan hujja. To ya za a yi? Sai na Umar ya ce masa to kai ƙoƙarin sanin luga, akwai abin da yadda yake a zahiri ba haka yake ba. In ka san luga za ka san yadda ake juya shi.
فخذوهم.
بالسنن.
Sai ya ce to idan mutane suka zo suna jayayya, suna maganganu akan ayoyin Alkur'ani, sai ka kama su da sunnan manzon Allah.
فإن أصحاب السنن أعلم بكتاب الله.
Ka ji kirari, ya ce duk waɗanda suke sun san sunnan manzon Allah, ma abota hadisi kenan, ya ce sun fi kowa sanin Alkur'ani. Domin wane ne mai hadisi? To waye san Qur'ani irin manzon Allah? Saboda haka almajiran shi na wannan gefen na hadisi sun fi kowa sanin Alkur'ani.
وفي خبره.
Ya zo a cikin labarinsa.
حين صلى بذي الحليفة.
Lokacin da Sayyidina Umar, wannan yana da kyau, wato lokacin da ya salla a Zulhulaifa. Kowa ya san Zulhulaifa wuri ne wanda yake wato miƙati ko inda ake ɗaukar miƙati ga dukkan mutumin da ya fara daga Madina kenan ko. To shi Sayyidina Umar ya yi sallah a Zulhulaifa.
نعم، ركعتين.
Raka'a biyu.
فقال: أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
Sai ya ce wannan raka'a biyu da na yi haka na ga manzon Allah ma ya yi ko yake yi.
وعن علي.
Kaga me ya nuna nan? Ya yi riko da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi bai ce ya aka yi ko ya aka yi ko me yasa aka yi ba. Wa an Aliyin, an ruwato daga wajen Sayyidina Aliyu.
نعم، حين قارن.
Hina qarana, lokacin da ya yi kirani a aikin haji shi Sayyidina Aliyu.
فقال له العثمان.
Ko Sayyidina Usman ya ce mashi.
ترى علي أنهى الناس عنه.
Ya ce mashi, wato in ji Sayyidina Usman ya ce ma Sayyidina Aliyu, me yasa za ka yi kirani ya sayi? Ba wai tambaya na faɗa ba ne, tambaya ne na girmamawa da kuma neman ƙarin bayani. Ya bayan kaga ina hana mutane yin kirani, kai kuma za ka yi kirani? Wato kirani shine mutum ya haɗa aikin hajji da umra a lokaci ɗaya, ya musu niyya guda ɗaya, ya kuma ya gabatar da su a cikin aiki ɗaya.
قال.
Sai ya ce masa.
لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
Sai ya ce to ni lam akun ada Lam akun ada, ba zan bar sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na ga manzon Allah yayi kirani, ni ma ba zan bar yin kirani ba. Kaga baya da buƙatar ya ce mashi ga dalili a cikin addini. Nan malam ya kawo mana ne hujja mu san cewa su abin da annabi yayi an gama, shi suka sani. To amma yanzu wani zai zo da waɗansu abubuwa kamar yadda muke fama da shi a wannan lokaci, sababbi a cikin addinai, ya ce annabi ya yi. To gaskiya ne, abubuwa da yawa da manzon Allah ya yi lokacin da yake matashinsa daga shekara 40 na annabta yana kaiwa shekara 55 sun canza da yawa. Kuma wasu abubuwa mafiya yawa hususiyan manzon Allah ne, ba an ce kai sai kayi ba ne. Me yasa baka yi mata biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10 ko 11 da annabi ba, da kaga annabi yayi? Kai mana. Kuma da Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak, kai haka aka gaya maka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da suka hususiyarsa, kai ba naka ba. In manzon Allah ya ga mata aka ce na wani ne, zai ce a gaya masa ina so. Da sauri ya sake ta, shi da zaman lafiyarsa. Ya kusance ta ma haramun ne daga lokacin. Kai fa ba sai kotu zai raba ku da shi ba. In mai haƙuri ne fa kenan, in kuma mara haƙuri ne mutanen anguwa za su fara raba ku, ko ba gaskiya ba? To saboda haka akwai abubuwan da suke hususiya ne na manzo Allah. Ba dole ne mutum ya ce komai da manzo Allah yake haka yake ba. Akwai abin da yake hususiyarsa. Sai ya ce to ni tunda na ga manzo Allah na yi, ba zan bar wani suna da riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ba.
نعم، لقول أحد من الناس.
Eh, to kaga a nan sai na Ali ya ga sai na Usman a fakai. Subhanallah. To ko ba haka ba, ya ce ni ba zan bar wannan sunna ban wani bai fahimce ta ba. A taƙaice abin da ya ce mishi kenan, don wani bai fahimce ta ba, to ni na fahimce ta, ba zan bar wannan sunnan ba. Ma'ana yin kirarin tamattu'i kenan. Su kamar yadda na ga mana ce sahabbai alal haƙiƙa an ɗan samu sa'in sa tsakanin su. Allah ya saka wa halifa da alkhairi, ya saka mu salihan bayansa da alkhairi, kuma ya saka mana da alkhairi. Ya ce ni a wuri na fahimta na ni halifa, to rubuta ma abubuwan da ya faru tsakanin sahabbai marasa daɗi da tun farko ma ba a yi mana shi ba.
Allahu akbar.
Wallahi akan gaskiya ke. Don daga nan ne wani zai bata, ba kowa ne zai karanta ya shirya ba. Kai sahabin manzo Allah ka zo ka ce a ai wani ne kaga kaman faɗan kaza, ga su da yaƙoƙi da yawa. Har za ka ci inda sahabbai, manyan sahabbai wanda annabi ya ba su tiket da aljanna, wasu an kashe su gun yaƙi ya su ya su. Ce to kaga duk da ba a rubuta ba fa, ai an zauna lafiya. To sai zamana an rubuta su. To abinda ba ma fahimta, wato ko dai mun karatu don mu burge mutane, ko muna so mu faɗi abinda salihan bayan Allah in suna karatu ba sa buɗe su, kai ka ce sai ka buɗe don ka burge mutane. To abin da ke cikinsa shine, wato shi sahabi da sahabi da kaji sun yi faɗa, wallahi in sun je lahira duk lada za a ba su, saboda ba sa faɗa da son zuciya.
Yadda wannan ya fahimci nassin hadisi ko Qur'ani, wannan haka ya fahimta, to saɓanin fahimtar shi zai kai su su faɗa. To kuma manzo Allah ya faɗa, wanda yayi ijtihadi ya dace da ijtihadinsa, ladan shi biyu. Ya dace saboda ya dace da abin da ake nema, ga kuma ladan ijtihadi. Wanda yayi ijtihadi ya samu kuskure, ladan shi da yayi ijtihadi bai bi son zuciyarsa ba. To saboda haka duk sun je lahira za su samu ladan ne. Kai ko naka son zuciya ne. In ba son zuciya ba, ina kai na sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko an tambayi wani malami yana karatu tafsiri, ya mutu. To ga cikin dai can ne, sai aka ce mashi wai aka rabu kalla, wai wani ne ya tambaye shi, ya rasu bana ina tambaya, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ne ko fari ne? Ya tambaye shi fa ana karatu, sai ya ce mashi in ma fari ne in baki ne ya fi ubanka. Ko ba shi karatu ne ya uwa ba gaji ba ne a masallaci. To ko yaya sahabban manzo Allah suke, ba kai ba, sun ba ko wannan mai gidan naka, ko ba haka ba? Sun fi mai gidanka. Saboda haka karatu ne, mutane su fi gane dan buga misali. Sai ce Wa an ruwato daga wajensa har yanzu.
وعنه. ألا.
Ala inni lastu bi nabiyyi, ya ce ni ba annabi ba ne.
ولا يوحى إلي.
Kuma ba a yi mun wahayi ba.
ولكني أعمل بكتاب الله.
Wa sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Shi sai da Ali to ya ce mastata'atu, gurgurdan iko na. Ba a mun wahayi, ni ba annabi ba ne kuma, amma abin da Allah ya ce ko annabi ya faɗa, to zan yi riko da shi baki iko na. Dama manzo Allah haka ya faɗa, da za amartukum bi shay'in fatu mastata'tu. In na ce ku yi kaza, to ku yi shi gwargwadon yadda za ku iya. Haka ma Qur'ani ya faɗa can, ko wani aya yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Nan kuma wani sai ce fattaqullaha mastata'tu wasu wa antum khairul lakum, ko? To saboda haka Qur'ani Allah ma ya ce abin da duk aka ce a yi, to ka yi yadda za ka iya. Mummuna abu shine ya zama kana inkarin abin har kana iya furtawa, shine mummuna abu. Har bayan zuciyarka ya ƙi abin ya zama har kana iya furtawa, to wannan ya fi haɗari.
كان ابن مسعود يقول.
Abdullahi bin Mas'ud ya zama yana cewa
القصد في سنة خير من الاجتهاد في البدعة.
Ya ce ya zama kana tsaka-tsaki a cikin bid'a, ba sai a cikin sunna ba sai ka ƙure ba, ya fi a same ka ka ƙure maneji a cikin bid'a ko kuma kana dagewa a cikin yin bid'a.
وقال ابن عمر.
Abdullahi bin Umar ya ce
صلاة الصبح ركعتان.
Sallan tafiya raka'a biyu ne.
من خالف السنة كفر.
Duk wanda ya saba ma sunna ya kafirta. A nan ba wai kai tafiya ka ƙi yin ƙasar da ka kafirta ba, ka ce kai baka yadda da shi ba, ka kafirta, ka kafirta. Domin manzon Allah ne sunnan tashi, manzon Allah kuma Allah ya riga ya gama wanke shi. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wai Allah tabaraka wa ta'ala, ji shi Ibrahim ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mai Adam sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Ko me da ka sani, Allah ya ije alaman da zaka gane akwai Allah, ko menene, sai dai kila kai ilimin ka bai kai ka abin ba. Ayatina fil afaq ke. Shi Ibrahim ya ce dukkan annabin da ya zo duniya, to in yana so a yadda da shi sai ya kawo wata mu'jiza. Ko dai ya zo da sanda da zai bugi ruwa ta tsage biyu, an san mai sanda ai ko? Ko kuma ya fito da taguwa daga dutse, an san mai taguwa ko? Ko kuma ya zama yana raya matattu, yana warkar da marasa lafiya, an san mai wannan mu'jizan ko? Shehu ya ce shi manzon Allah nashi ba haka ba ne. Shi yatsun sa ma mu'jiza ne, harshen sa ma mu'jiza ne, idon sa ma mu'jiza ne, hancin sa ma mu'jiza ne, kunnen sa ma mu'jiza ne. Wannan duk kafin akai kan sauran mu'jizojin kenan. Ai Allah ya ce da ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, ga hujja ne ya zo muku, Annabi Muhammad kenan.
وقال أبي بن كعب.
Ubay ibn Ka'ab ya ce
عليكم بالسبيل والسنة.
Ku riƙi hanya, shine wato Alqur'ani, ku kuma riƙe sunnar manzon Allah.
فإنه ما على الأرض من
Min abdin ala sabili was sunnati zakara Allah fi nafsihi fa fadat aynahu min khashyati rabbih fa yu'azzibuhu Allah abadan. Yace ku bi hanya inda Annabi, ku riƙe Qur'ani, ku tafi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Ba wani bawa a bayan ƙasa da zai tafi akan koyarwa Alqur'ani ko sunnan manzon Allah, ya karanta Allah, ya karanta Alqur'ani, ko ya tuna Allah, ya dinga zubar da hawaye, sannan Allah ya kona shi har abada, ba wannan bawa.
وما على الأرض من عبد
Yace ba wani bawa a bayan ƙasa da ke kan hanya, shine Qur'ani da sunnan manzon Allah da koyarwa Annabi, ya tura Allah a cikin zuciyarsa, Fashqa arrajul jilduhu, Fatarsa ta kame, ta takura saboda tsoron Allah.
على سبيل ذكر الله في نفسه فاشعر جلده. من خشية الله.
Daga tsoron Allah.
إلا كان مثله
Illa kana mafaluhu, sai misalin wannan bawan ya zama Kamar itaciya ce Wanda ganyenta ya bushe.
كمثل الشجرة. يبس ورقها. فهي كذلك.
Tana nan haka.
نعم، إذا أصابتها الريح الشديدة.
Sai wani iska mai zafi ya zo.
نعم، فتحتها عنها.
Sai ta kakkaɓe gabarinta, ganyen duk suka kakkaɓe.
نعم، إلا حط عنه خطاياه.
To haka wanda ya ji tsoron Allah ya saboda sanin Allah da bautan Allah da tuna Allah, fatarsa ta takura ta zama haka, to haka zai zama duk wani abin sai ta sanar da duk zunubin da ke jikinsa. Mai Allah sai ya wanke ta.
نعم، كما تحت عن الشجرة ورقها.
Kamar yadda ta saraya itaciya, ganye ta saraya daga itaciyanta.
نعم، فإن اقتصد في السبيل والسنة.
Fa in iqtisada, fa inna iqtisadan fi sabilin wa sunnati.
في سبيل وسنة.
Mutum ya tafi madaidaici, matsakaici, ko kai ya kawo kan hanya na Alqur'ani ko da su koyarwar manzon Allah.
خير من اجتهاد في خلاف السبيل والسنة.
Ya fi bisa ya ijtihadi don akan abin da ba koyarwar Alqur'ani ba, ba sunnar manzon Allah ba.
وموافقة بدعة.
Ko da bid'a ta dace, in dai wannan abin akwai yadda Allah ya ce, Qur'ani ya ce, to ka tafi akan wancan ya fi maka.
نعم، وانظروا أن يكونوا عملكم.
Shi bala ya ce wato wanzuru, kuma ku yi ƙoƙari ku gani, an ya kuna amalukum, aikin ku ya zama.
إن كان الاجتهاد أو اقتصادا.
In kana ijtihadan, ko da ijtihadi ne.
أو اقتصادا.
Ko ya zama kuna tsaka tsaki ne.
أن يكون على منهاج الأنبياء وسنتهم.
Ya zama tafiyan ku akan hanyar annabawa ne da kuma sunnan su, tafarkin su.
نعم، وكتب بعض العمال لعمر بن عبد العزيز.
Sashin ma'aikata na wato kaman ko gwamnoni ko hakimai na Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta zuwa wajen Umar ibn Abdul Aziz din.
إن بحال بلده.
Ya ce gari na fa tana cikin wani hali, wani yanayi.
وكثرة لصوصه.
'Yan fashi sun yi yawa, sun cika gari.
هل يأخذهم بالزنة؟
Ya ce in kawai in sa a kakkamo su ne don na ji labarin suna fashi da makami, a yanke musu hukunci?
أو يحملهم على البينة؟
Ko a'a, in bari sai an kama su, don in an kama su an samu hujja. In ko na ce a kamo su, kila ba a lokacin da suke wannan bannan ba ne, suna iya denying, ma'ana suna iya cewa su ba su san wannan ba. To wanne ne zan yi? Ya rubuta masa.
وما جرت عليه سنة.
Ya ce kuma yaya, menene suna ta ce akan wannan?
فكتب إليه عمر.
Sai Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta masa.
خذهم بالبينة.
Eh, wa ma jarat alaihi sunnatu, ya ce ka rabu da su, su ci gaba, ka dai sa ido da kyau, ka bari a samu a kama su da hujja da shaida, duk abin da ya faru shikenan, ba wani kame kame.
وإن لم يصلحهم الحق.
Yace in gaskiya bai gyara su ba, ma'ana duk wanda gaskiya bai gyara shi ba.
فلا أصلحكم الله.
To Allah ba zai gyaru ba ne kawai, kamar ka ce ba zai gyaru ba ne. In dai ba su gyaru saboda gaskiya ba, to Allah ba zai gyara su ba.
وعن عطاء في قوله تعالى.
An ruwato daga wajen Adawa a cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala.
فإن تنازعتم في شيء
Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasuli. In kun yi jayayya akan wani abu, wato wani abin ba wai komi ba ne, shine duk abin da yake da makoma a cikin addini, babu kuma abin da baya da makoma cikin addini. To in kuka yi jayayya akan wani abu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasuli, ya ce ku komar da abin zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, ma'ana ku tsaya dai akan bin yadda abin yake cikin Qur'ani da kuma yadda yake sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أو إلى كتاب الله وسنة الرسول
Ko sunnan Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال الشافعي.
Imam Shafi'i ya ce
ليس في سنة الرسول صلى الله عليه وسلم
ba wani magana ga musulmi in aka ce ga sunnan annabi, kada ya tsaya wani tantama, ya bi kawai, shine zaman lafiya. In dai ka tabbatar da cewa sunnan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba wani ne ya kago shi ya ce annabi ne ya yi shi ko ya ce ba.
وقال عمر.
Sai na Umar ya ce
ونظر إلى الحجر
wai wata rana sai na Umar yana dawafi, sai ya dubi Hajar al-Aswad, wannan dutsen da ake sumbanta.
عندك حجر.
Sai ya ce kai dutse ne.
لا تنفع ولا تضر.
Ba za ka ba ka cutarwa, ba ka amfanarwa, ko a tsotse ka ko ka a tsotse ka, ba abin da za ka yi ba mutum.
نعم، ولولا
To kamar sai aka ce mishi, to me yasa za ka tsotse shi? To ga amsan nan.
ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله
Ya ce ba dun na ga annabi na tsotson ka ba.
نعم، يقبلك ما قبلتك.
Ya ce ni ba zan tsotse ka ba, saboda haka shi ba ta dutse yake ba, ta aikin da annabi yake yi kawai. Shi abin da ke gaban shi kenan, ba dutsen na damuwar shi ba, annabi da ya yi, to bari ya yi kawai.
ثم قبله.
To sai sun banci dutsen.
روي عبد الله بن عمر.
An ruwaito na
نعم، روي عبد الله بن عمر.
Ru'iya.
نعم، رؤيا.
An ga Abdullahi ibn Umar, ma'ana an gan shi Abdullahi ibn Umar, wato ya yudiru na qatahu fi makari. Wai wani lokaci sai ya zo da taguwarsa, sai ya sauka, sai ya zo kamar nan wurin, sai ya ta zagawa da taguwar, ya ta zagawa da taguwar, ya gama ya gaji sai ya tafi abinci.
فسئل عنه.
Aka ce, me yasa kake haka ne?
فقال: لا أدري.
Sai ce, wallahi ni ma ban sani ba, illa anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu fa fa'altu.
Allah.
Na ga haka annabi ke yi ma sai nake ba koyi ya kare ba. Shikenan, ana so a gaya maka su da kai ba abu ɗaya ba ne. Kai sai ka samu dalili, su ba su da dalili. Annabi dai na yi, su ma suna yi. Wani hujja kake nema bayan manzo Allah kuma? Shi ya ce, idza sara hayrun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru. Shine kawai magana kenan. Wannan aya abin da yake fassara, wannan baita abin da yake fassara ke.
قال أبو عثمان الحيري.
Abu Usman al-Hiri ya ce:
نعم، من أمر سنة على نفسه
Man ammara sunnatan, man ammara sunnatan, man ammara sunnatan, wadda ya dora ya saba kanshi koyi da wani sunna, shine ma'ana kamar ka ce ammartu, na mai da shi sarki, to ka mai da sunnan shugaba a kanka, ka dora sunna a kan kanka kenan.
من أمر
Shine man ammara sunnatan, wanda wato ya bi wata sunna ya dora ba kanshi yin aiki da wannan sunna Eh?
على نفسه قولا وفعلا. قولا وفعلا.
A bagance da aikace, wato kuma cikin sunnonin manzon Allah.
نطق بالحكمة.
Na Ya ce to wannan mutum lalle nataqa bil hikimati, ya yi furuci da hikima.
نطق بالحكمة. ومن أمر الهوى على نفسه
Wanda kuma ya bari son zuciya ya zama shugaba gare shi, to wannan ya yi furuci, wato ya yi riko da bid'a kenan.
نطق بالبدعة. وقال سهل التستري.
Sahalu Tustari, wannan wato sufi ne, wannan Sahalu Tustari din babban sufi ne, ya ce: mu asalin mazhabanmu guda uku ne.
أصول مذهبنا ثلاثة. نعم، الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mazhabanmu na farko.
نعم، في الأخلاق.
A cikin ɗabi'unsa da kuma ayyukansa sallallahu alaihi wasallam.
والأفعال. والأكل من الحلال.
Da kuma ci daga halal.
وإخلاص النية.
Da kuma tsarkake niyya.
في جميع الأعمال.
Cikin dukkan ayyuka.
وجاء في تفسير قوله تعالى.
Wato yan uwa, ikhlasi wani abu ne wanda yake mai wahala, kuma shine ainihin mukhwar ibada, ainihin ɓargon ibada. Wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa za a zo da wani babban mutum, yuta bi rajulin azimin yawmal qiyamati, za a zo da wani mutum babba ne, duk duniya ila suna jin sa. Kar zuciyarka ya kama wani bawan Allah. Zai yiwu a zo lahira da wani babban mutum da duk ake jin shi a duniya, in an kawo shi wurin Allah, la yazinu jinaha ba'udatin, sai ya zama a wurin Allah bai kai kiman fuffuken sauro ba. Girma da ɗaukaka daban, bin Allah da tsoron Allah da ikhlasi daban. An fi fatanta a wajen da girma da ɗaukaka suke saboda koyin mutane. To in ya zama mutum ba haka ba, duk abin da ka yi babu ikhlasi, to kamar mutum ya ɗibi tafin gari ne a nasa da je ya zuba a teku, sai kuma ya ce yana neman wani abin da zai tattaro masa garinsa. Ka san ya yi asarar shi ne ko? Wallahi duk abin da ɗan adam yake takama ya yi a duniya, in babu Allah a ciki, ya yi babban zabi. Ko menene shi, in yana da kuɗi, ya fi Bill Gates kuɗi a duniyar nan, shi da ake cewa kuɗi ko ko, in ya fi shi kuɗi a duniya, ya ɗauki kuɗin ya bayar babu ikhlasi, ya yi a banza a wofi. Allah tabaraka wa ta'ala da ikhlasi kawai, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum. Haka manzo Allah ya faɗa. Ikhlasi shine babban abu, in babu shi a banza a wofi. Da ikhlasin ma ba sai ka samu Allah kuma ya karɓa ba, ai sai an samu muwafaka. Ba na karanta mana kisan Abu Mansur ba da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Riyadut Tafsir? Wai ya mutu, kafin ya mutu yana da shekara wajen 70 da wani abu, sai dab da ajalinsa kullum yana kuka. Sai ɗansa ya ce masa, me ya kawo kuka baba? Irin waɗannan abubuwa da aka yi na rayuwa, ai sai alhamdulillah. Sai ce, kai yaro, ai ina jin tsoro ne, zan shiga tafiya ne, zan hau hanyar da ban sani ba, zan je inda ban sani ba, zan bar wanda na sani. Ya ce shi ke damuna a rayuwa na. Ce to baba, ai alhamdulillah, ai kaza ga ce Allah ne masa. Ana nan sai baba ya mutu. Bayan mutuwarsa ana rufe shi, ba abin da ya tasa a gaba, yana roƙon Allah ɗan, sai Allah ya nuna masa yadda babansa ke gobe aiki a cikin kiyama. Kwana 4 da rasuwar mahaifin, sai Allah ya nuna masa mahaifin. Da ya gan shi sai ya ce mashi, baba, ya lahira? Sai ya ce babu daɗi. Ya ce babu daɗi. Ya ce na tsaya a gaban Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na baka shekaru 60, ma'ana an ɗauko shekarun balagarsa kenan, shekaru 60 duk mai kai da ita? Sai ya ce Allah, shekara 40 hajji, Na 40 kuma shekarun duniya na, yau azumi gobe shan ruwa, yau azumi gobe shan ruwa. Shekara 40 aikin hajji, na ɗauki makami na fita yaƙi fi sabilillahi so 30. Allah ya ce duk ban karɓa ba, duk ban karɓa ba. Sai ce izan ce haka ne? Allah ya ce haka ne. Sai ce to na halaka. Sai ce abu zan halakar da irin ka ba. Wato shi bautan Allah, yan uwa, in ya zamo domin Allah kamar magnet ne. Sai yanzu a ƙarshe ya suka ƙare? Sai Allah ya ce wata rana ka fito za ka tafi masallaci, sai ka ga ƙaya a kan hanya, sai ka ce subhanallah, kada wani musulmi ya taka ƙayan nan, sai ka ɗauke shi ka jefar a hanya. Duk abin da kai ni da wannan ne kawai ake kare na karɓa, ko ba haka ba? To wata rana wani malami, wani shehi ya zo cikin shehannanmu da suke zuwa ziyara a masallaci, halifa ya ce eh majalisi a irin tsukin da ake fama da bakin da daidai an gama wani shehu ana fama da shehannai, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo malam na majalisi ce to yawa dai ta haƙuri, ana ta cewa a kawo, ana mamaki a jihu. Ai ba ku sani ba, ai shi mushkila Allah ba baron ba, ya ma karɓa. An ce ka bayar kana ta makewa, to ya ba karɓa da ka bayar din. To wanda ya bayar kenan aka mun kula ce da wannan mushkila, shi wannan bai bayarwa sai aka kawo shi wani alƙali. Wanda ya ki bayarwa yana neman wani alƙali, shi ai shi da alƙalin kanshi. To saboda haka haka aikin Allah yake, kakkare na shi, kada kuma ka yi shi ba don Allah ba. Yin abu, bayyanar da aikin alkhairi, wallahi tallahi ba shine riya ba, riyan a zuciya yake. Wasu su gani ka ba wani kaza ba shine riya ba. In ya zama ba halin da zaka bashi sai an gani, sai ka bashi. In ka ki bashi wai kai kada a ce kayi riya, lokacin kuma kayi riya kenan. Ba ka ki bashi don Allah ba ne, ka ki bashi don ka a faɗa ne. To ai abin da ba a so kai don wani ne, kai don wani komai ya zama Allah ka sa a gaba. To saboda haka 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 aiki alkhairi yake, mutum ya nufi Allah. Shine maganar Imam Abdullahi ibn Sa'd Tustari yake cewa mu mazhaban mu guda uku ne. Yace ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u na manzo Allah da ayyukan manzo Allah, ci daga halal ɗinmu da kuma tsarkake niyya cikin dukkan ayyuka.
وجاء في تفسير قوله تعالى
Ya zo a cikin fassarar inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal amalu salihu yarfa'uhu. An gane ko ayan da ke cewa ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Duk kyakkyawan aiki Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke cicciban aiki da kansa ya je da shi sama. Duk kyakkyawan aiki. Wani malami sai ya fassara wannan koko Salihu, wato a cikin fassarar malamai ya ce innahu al-iktida'u bi rasulillah, wato kyakkyawan aiki shine kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وحكي عن أحمد بن حنبل.
An ruwato da ga magana na Ahmad ibn Hanbal ne, an ruwato daga wajen Ahmad ibn Hanbal.
قال كنت يوما مع
Ya ce ya ce wata rana na zamo tare da waɗansu jama'a, duk sai suka cire kayansu suka shiga ruwa.
تجردوا ودخل الماء نعم، فاستعملت الحديث.
Ni sai na ga cewa to ai annabi ya hana shiga ruwa ko wajen wanka tsirara.
نعم، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بمئزار.
Annabi ya ce wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe kada ya shiga wurin wanka sai ya rufe al'aurarsa.
ولن تجردت.
Sai ya ce walam atajarrad.
ولم أتجرد.
Sai ban cire kayana baki ɗaya ba, sai na shiga ruwan a haka.
فرأيت تلك الليلة قائلا لي
Ya ce a wannan daren sai na yi mafarki wani mutum na ce mu ya kai Ahmad, bishara ya tabbata gare ka.
يا أحمد أبشر فإن الله قد غفر لك باستئمالك سنته
Allah ya maka gafara saboda kai amfani da su ka bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وجعلك إماما
Yuqtada bika, kuma ya sa ka shugaba ne da za a yi koyi da kai a duniya. Sunna fa kenan ƙwaya ɗaya da ya riƙe, yan uwa, sunna ƙwaya ɗaya kenan da ya riƙe. To haka sunna take, in dai ikhlasin ya je don Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to Allah ba zai barka ba.
قلت ما أنت؟
Sai na ce mashi man anta, kai ko mai wannan magana wane ne kai?
قال جبريل.
Sai ce Jibrilu. Allah ya azuta mu da bin sunnan manzo Allah, Allah ya azuta mu da koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin maganganunmu da ayyukanmu. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya kan mana ita, ya kan mana shedan don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azuta mu da koyi da shi, Allah ya kara mana albarkansa, Allah ya saka wa malamanmu da malaman malamanmu da alkhairi, shehannanmu da shehannansu. Allah ya kara musu gafara da rahama da yadda. Allah ya raba mu da kishirwan banza. Allah ya karɓi ibadunmu, ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ayyukanmu na alkhairi. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Duk wani mai buƙata a wajen Allah, karama ce ko babba, a wurinmu, a haƙƙinmu, Allah a wurinsa babu ƙaramin buƙata, babu babban buƙata, duk abu ɗaya ne. Allah ya biya mana bukatunmu, ya yassare mana al'amuranmu, Allah ya ɗauke mana damuwa. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu bukatu daban-daban kowa abun Allah yake nema, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yassare mana al'amuranmu. Da muka ga farkon watan nan lafiya, Allah ya sa muna cikin waɗanda za su ga ƙarshen shi lafiya. Allah ya Sa mu cikin bayan da yake magafara, sa mu cikin bayan da yake yantawa. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ɗaya, salatul fati uku, ayatul kursi ɗaya.
Fatiha ɗaya, salatul fati uku, ayatul kursi kafa ɗaya.
اللهم انا نسالك العافيه والعافيه والعافيه والعافية والدنيا والآخرة. اللهم نسألك رضاك.
آمين. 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 آمين.
السلام على المرسلين.
صلى على محمد يا رب.